من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Satin da ya wuce mun faro muƙaddima ta abin da ya shafi wannan littafi na Arruju'u ilallah. Yau za mu ɗora a abin da ya shafi a musharaɗa ne. Yau babu na farko sharaɗi, musharaɗa, yi wa kai sharaɗi. Yake ce mana innal aqala huwa tajiru fi tariqil akhirah. Jama'a, ku bani hankalin kuna, mai hankali ya kawo hankalinsa. An ce mana innal aqala, shi hankali, huwa tajiru, shine ɗan kasuwa ko attajiru mai juya, wanda zaka bai kuɗinka ya juya ma. An lura? Ya ce to shine ɗan kasuwa fi ɗariƙil akhirati, a hanyar tafiya lahira. Da hankali ake neman lahira. Hankali shine mai tijara, ɗan kasuwa mai juya abin da ya shafi sil'ar da take a hannunsa ta neman lahira. Hankali kenan. Wa huwa yatlubu riba, shine yake neman riba. An lura? Min khilali a tazkiyatin nafs, ta fuskacin tsarkake abin nan nafsu. In mutum ya tsarkake nafsu ɗinsa, to zai zama tana cewa hankalinsa ya ci riba. Ma'ana ya ci ribar hankalinsa ko hankalinsa ya ci riba. Idan mutum yana da hankali, idan hankalin yana da riba, to hankalin ya ɗoru wajen saka mutum akan taskiyatin nafsi, tsarkake kai, ko ba ya shagaltu da tazkiyatin nasi ba. Sai ka yi tazkiyatin nafs sannan za ka iya intiƙali ila tazkiyatin nasi. Amma idan ya zama tana cewa ka tafi tazkiyatin nasi ka manta da ganga, to ka zama min aljinnati wannan, ka zama abin khannas kenan. An lura? To saboda haka sai ke ce mana min khilali tazkiyatin nafsi, ta ɓangaren abin da ya shafi tsarkake kai. Id biha falahuhu, domin da ita ne rabautarsa take. Me? Tazkiyatin nafsi. Da ita ne shi hankalin zai samu babban rabo, ya ci riba mai gwaɓi. Haithu qala azza wa jal. Yaya aka yi zama tazkiyatin nafsi ita ce cin riba ta hankali? Yace inda Allah madaukakin sarki yake cewa qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta ita annafs, aflaha, ya ci riba. Aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake nafsu ya ci riba. Can Allah yake cewa qad aflaha almu'minuna, ko? Yawa, to nan shine mu'mini, shine wanda yake da tazkiyatin nafs ɗinsa. Yace wa qad khaba man dassaha, wanda ya dakuna ta, ya damarmala ta, ya ci kurkuɗa ta, ya lalata ta, ya daudada ta, shi kuma khaba, ya taɓe, ya yi hasara. Yanzu in ka mutum miliyan 10 ko da wanda ya je ya buɗe shago yake ci gaba da sana'a da ita, da wanda ka bashi ya zazzaga mata fetur, ya zazzaga mata fetur ya kunna ashana, ko kuma ya zuba mata ruwan batir, duk rafa ɗaya sai ya ɗauko ya tsoma a cikin ruwan batir sai ya aje, sai ya tsoma a ruwan batir sai ya aje, sai adadin miliyan ɗin nan ta ƙare, ya jiƙa ta ruwan batir ya aje kasa, ya ce ta fi daɗewa. An lura? Yaya take? Shi kuma wancan ya je ya sai kaya ya fara harka kasuwanci yana ja. To daidai yake da mutumin da ya saki ibadan Allah Maɗaukakin sarki, ya rashin sa'a. In ma zama ya haka kawai, to tattara kuɗin ya yi kulle ya ajiye, ba abin da yake da su, bai kasuwanci ba, bai lalata ba. Amma rashin sa'a shine shi bai ba Allah ba, sannan kuma ya bi wani ba Allah ba, kuma ana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. To shine wanda an ba shi jarin, maimakon ya jura sai ya ɗauko dukkanin rafa sai ya tsoma ta a ruwan batir sai ya ajiye, tsoma sai ya haɗe sai ya kulle su a leda ya ce sun fi ƙwari a haka. To daidai yake da wanda bai yi sana'a ba ya kuma kama wata hanya ta daban. To daidai yake da wanda ya ɗauki lafiyarsa da hankalinsa ya je yake yin wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana. To shine misali ga nan ba ta ɗaya, Suratul Shamsu aka kawo wannan aya ta 9 zuwa ta 10. Sai me? Sai ya ce wa falahun nafsi Yukamminu bil a'mali salihah, cin riba ta annafsu, rabautuwan nafsu tana tabbatuwa ne, shine yukamminu, yana haɗuwa, yana kambamuwa, bi a'mali salihah, da kyawawan ayyuka. To Allah ka taimake mu da kyawawan ayyuka. Wal aqalu, shi kuma hankali ɗin da muke gaya muku, yasta'inu bi hadhihi nafs, yana neman gudunmawa da wannan nafsu, fi tijaratihi, a wajen kasuwancinsa. Mai hankali, hankali ba shi yana neman gudunmawa ta annafsu wajen abin da ya shafi kasuwancinsa. Fa yasta'maluha wa yusakhiruha fi ma yuzakkiha, zai aikatar da ita ya kuma horar da ita, fi ma yuzakkiha, ga yin abin da zai tsarkake ta, ta tsarkaka, ta haske zuwa tsakaninta ga Allah. Kwanan nan na je yankin Nijar, wani yanki da ake cewa Madawa, akwai wani katon ruwa da yake a wajen. Sai ake ce min cikin ruwan ma akwai kaburbura, gefensa akwai kaburbura. Ya ce to wannan kaburbura su kuma na suwaye? Sai aka ce ai mutanen yankin Iraki ne da suka yi zuciya, suka fusata da abin da aka yi Imamu Husaini, suka ce ba ma su suna tare da Imamu Husaini. Bayan an yi waƙiya an gama komai, tunda kwami ya ƙare, jagora gaba ɗaya ya yi shahada, sai suka tsallako daga Iraki nan fa Madawa Nijar fa. Kaburburan su suna nan da ruwa a wajen, amma ruwan ba abin da yake a kaburburan. Ruwa ne kogi sosai, ana zuwa yawon buɗe ido ma wajen. Wani kaburburan ma sai an hau jirgi an shiga tsakiyar ruwan za a je wajen kaburburan. Aka ce ai Ansarul Hussein ne suka dawo nan. Sai wani yake ban labari ya ce lokacin da muna yara, wala malam, in dare muna gani haske ya fita daga wannan kabari ya tashi ya je wancan kabari. Irin sada zumunci da aka je mana shuhada Usainai ce, sai muga haske daga wannan kabari ya fito ya koma wancan kabari. Har yake cewa kuma wala malam, yanzu na daina gani, mun daina gani. Na ce to ai yanzu social media ma ta isa ta disa shi ma ido. Za ka buɗe social media ka ga tsirara, ka ga zina, ka ga fasikanci, ai dole ka sami hijabi. Ya ce yanzu ƙananan yara an ga tambaye su suna gani har yanzu. Wannan yan gane-ganen su ne suke sa mana hijabi tsakaninmu da abin da ya shafi asarar na Allah maɗaukakin sarki. Hijabi ne, bango ne kake na kwalta baki tsakaninka da abin da ya shafi ilimin malakutiya na Allah maɗaukakin sarki. Amma inda mutum zai tsarkake kansa, ya gyara idanunsa, ya sa idansa kwalli na Allah maɗaukakin sarki, to za ka sha mamaki gane-gane da kake. Za ka yara da suna yan ƙananu ana yi, da mutum ya dawo takalifi ya hau kansa, sai ga duk wasu baiwa tana raguwa. Duk wata baiwa da ka sani, kowa zai auna kansa ya ji da za ka kana ganin kaza, kana iya kaza, kana iya ganin kaza, ko kai mafarki ka ta tashi sama kana ta yawo. Tun kana yawo a sararin samaniya ba komai, sai kai mafarki ka tashi sama kana ganin kana tsoro ga wata farwa ya can, wayo Allah na wannan, ai kan na je in muta kare oh ai ko kutsa da haka. To shi ma nan duk zunubi ne, duk zunubi ne. Irin in ka tashi din, ka tashin gashi ka sai, amma saman sai ga duk ka biyo wajen duk kwaran kwatamai, wani ma high tension ne wajen, gashi nan ka ratso, kuma tension ne nan na duniya da kake na sabo. Amma da in kai mafarkin ka tashi sama ba komai, so ina ga sama ka tashi luwai luwai ka sako. Amma yanzu ko saman ka tashi, har yanzu ne kana da sauran baiwa, kana ƙoƙari, amma ko ka tashi sama ka dinga haɗuwa da wasu wayoyi da wasu kwaran kwatsa dubu da wane ne, da kyar za a yi escape. Wani lungun in ka shiga sai kan ba za ka wuce ba, can kyauta ka dan wuce ya dan kukuje ka, duk zunubi ne. Kun lura? To amma muka ɗauki kan muka auna yaya zami, in ka san da in kai mafarki an biyo kana iya tashi, har yanzu kana tashi, eh, to har yanzu kana tashi da ki ba sai an buga ba. Ka daina tashi, eh, to ka fara samun matsala, ka sako. Shi kuma wajen Allah ana so ne a yi ta su'udi, a yi ta hawa, kai ta naniƙewa Allah. Amma kana rangwamen kusanta Allah, sai duk irin waɗannan hanyoyi da in kai mafarki ka tashi, ko kai ga wani babban bawan Allah ku yi maganganu ga wane ne, ka ga wani ya daɗe a lahira, ku gan shi ku tattauna da shi hanya ɗari na haƙiƙa da waye da sauran. In kai sa'a ma a yanka maka, ya sunansa ake cewa wannan abin da shiga makaranta, fom na wata makaranta ta bayan Allah. Akwai makarantu na bayan Allah, an garage da salatin annabi, sai kullum kullum aje ayi karatu kuma ba a sani ba. An lura? Amma kullum in ka kwanta sai ka ga ka zo makaranta ana karatu kuma ayi ka riƙe. Akwai makarantu na bayan Allah. An lura? To duk ire-iren waɗannan abubuwan mun dage da kusantar Allah da naniƙewa Allah da salatin annabi, musamman salatin annabi, musamman salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ganin girman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To yanzu mutum zai sama duk wasu haɗaɗɗura ya zamo kana Rabuwa da sunan rayuwa, musamman lizamtuwa wajen alwala. In za kwanta ka kwanta da alwala, salatin annabi kane da sauransu, to sai ya zama tana cewa mutum yana na a tsarkinsa. Amma tun kana kwanciya da alwala, tun kana za ka yi alwala ka yi raka'a biyu ka fara bacci, wata ran in ka zo sheshe dan ya hana ka da kyar alwalan ma za ta yi. Kai, yanzu ina sawa fuska ta ido, wato na lalata wannan baccin kuma zai daɗi. An lura cikin alwalan nan, bari in ɗan taɓa baccin da tashi na yi ta. To shikenan, shi kuma shaidan ya samu yana tabbace ka, yana raba ka da Allah. Amma ka zo, sai da ka zo gida za ka yi alwala ka raka bai ka je bacci kake ji ka shubin, kuma kana san ya sa maka san kai baccin saboda ka dan miƙe, sai ya ce maka an jima sai ka tashi, a duk ɗaya ne, a Allah ma zai ma uzuri ko baka lura ba. To shikenan, sai ya zama ya lallabe ka, sai ka kwanta kana bacci, kuma sai ya zo ya ci gaba da mulmula ka, kila ya daga jana a salatu khairun min. To lalle kai ne nan za ka gane waccan sallah ake gaya ma, da ka sani ka yi ta, da baka yi baccin nan ba, da ka girba alherai. An lura? To ire-iren waɗannan abubuwan da suna taimakawa mutum wajen alakantuwa da Allah. To sai yake ce mana falahun nafsu yukamminu bi nafsi kenan, yukamminu bil a'malis salihah, wal aqalu yasta'inu bi hadhihi an-nafs. Hankali yana neman gudunmawa da wannan nafsu din fi tijaratihi, a wajen kasuwancinsa, fa yasta'maluha, ya aiki, ya aikatar da ita, ya bata aiki ita me annafsu din, wa yusakhiru ha fi ma yuzakkiha, ya horar da ita ga abin da zai tsarkake ta. Ya naci yawan karatun Qur'ani, salatin annabi, irin da su alwalan nan. Akwai wani bawan Allah da ya wata rana mun je wani waje za a yi sallah, sai aka ce masa, "Jama'a mu tashi mu sallah." Sai ɗaya daga cikin mu ce shi bai da alwala. Ce cap, ka ce zaka je hu kenan kake yadda kana zama ba alwala? Cap, ka ce da an yi jifa zai kama ka. Kaga ashe zama da alwala shi kansa hirzi ne na musamman. Ko ba sallah za ka yi ba, ya zama dimin da'imin baka rabuwa da alwala. Ka zama kana da yaƙinin da duk inda aka je aka tsaya, in ba alal istishab za ka iya tada sallah, saboda ka san daman kai anytime da alwalarka. An lura? Duk inda ka tsaya, duk inda ruwa ta kama za ka yi kabbara sallah. Saboda menene? Kana da yaƙini baka zama baka da alwala, kuma kana da yaƙini da ka taho kayan alwala. Shine ma za ga mai irin wannan yana kiyaye me zai ci. Akwai nau'in abin da ake ci ya zama mutum bai riƙe alwala, ko mutum ya tafi gaban duk inda ya je dan matsa ya ga iri kamar wani abu yake nan kuwa labari yake ta ƙasa. An lura? To kaga akwai nau'in abubuwan da mutum zai rage ci saboda cikin ka ya zamo yana da yawa tsarki. Ka lazimci abincin Imam Almana salamun alai. Yan gurasa nan da ke gani kuma daɗi gare ta, kuma ba sai ka sa mata miya ba. An lura? Anytime in ka sami yan gurasa ka, sai ka riƙe ka ɗan ci yan 200 nan ce, ka ɗan ci ka sha ruwa lafiya lau, ta share ma maƙogwaro, ka ji shi fefefes, ba wata majina. Daga cikin sirrin da musamman yan bushashe bushashe in ana ci tana share maƙogwaron mutum, bai na wannan ka ji abu mutum ya magana gwangwangwan kaman MP ba batir. An lura? Za ka ji murya ka tana gogewa. An lura? Musamman kuma idan kana ƙaunar gurasa dan amirin muminina, idan za ka ci sai ka tuna Ali. Ka lura ko? To kamar ina haka. Amma haka kawai mutum kai ne dan wake, kai ne gauda, kai ne a ya sunan da awara, ko kai ne alala, wai dan bature. Lura? Kai ne alala, kai ne waye, kwaɗa rama, zogale in ka ci. To mai hankali yana tsayawa inda hankali. To wannan hankali shine yake auna wannan in na ci me zai mu. An lura? Idan na ci wannan meye, wani labari ne zai biyo baya? Wata rana nake cewa muke gwada da ni'iman Allah da ya mana. Idan mutum ya tashi, na ce in ka fita kasuwa ka gwada ka ganin in da gane ni'iman Allah da aikin da Allah yake akan mu, kuma ba mu biyan sa ko sisi. In ka fito kasuwa, samu wata ƴar kula mai ɗan zurfi, ka fito da ita a hannunka. Kana fitowa wajen mai shayi, ka sai shayi ya haɗa ma ka sha, sai ka raba biyu, sai ka ɗan zuba wani a cikin kulan nan, sai ka rufe. In kai gaba ka ga mai goro ka saya, ce ban goro, in ka balla ka ce ka balla sai ka saka, ka ɗan tattauna sai ka saka a kulan nan. Can gaba kayan ka ce mai ɗan wake zuba mu na 50, ka cinye, sai ka sai na ko na 10 ne sai ka zuba a cikin kula. Duk dai abin da ka ci, kwaɗan rama ne, zogale ne, balangu ne, kifi ne, wane ne, ka sha nono, duk fitar da kai kanka da gida ka aje ƴar kular ka, duk abin da ka ci sai ka zuba a ciki, sai ka rufe ta. In ka dawo gida, an lura, sai ka ajiye ta gefe, sai ka kwanta.
In dare yayi dare wajen ƙarfe 3n dare, in kai wasa in ka zo wajen buɗe sai ka danne abin da ƙarfi. In ba haka ba sai dai gaji ya fita. Amma ya aka kai hakan bai yi ba, sai dai ka rinka dan sace a hankali. Za ka damu mutane, za ka damu mutane over, domin wannan tarkacen kai da ya gani to ba amfani da hankali. Ba akwai wani shirin gidan rediyo da ake ce aiki da hankali ba? Yawwa, duk mai aiki da hankali bai tarkace ya ebo wannan ya jibga, ya ebo wannan ya jibga, to ya san tabbat daddare akwai rigima. In ma zai wani abin arziki to warewa alwala ma kaɗai ya ishe shi. A gani ko? Ila wani sai ya ma ya gama alwala tsaf, yayin kula zai miƙe ya ji ta ware. Daga tashi daga wajen alwala to kaga ba shi ani alaji. Ka gani ko? To ya kamata mu aiki da hankalin mu, ko cin abinci zami ya zama mun gane wani abinci ne aboki. Ka zaɓa aboki, domin abinci abokin rayuwa ne. To sai ka zaɓa, sai ka haƙurƙura da wasu abubuwa. To shine, to sai ke ce mana abin nan, wa ya hatajil aqalu ko haka ne? Yawwa, wa ya hatajil aqalu kadhalika ila musharadatin nafsi. Ka gani ko? Sannan hankali har wala yana buƙatar yi wa kai sharaɗi awwalan, tun daga farko yi wa kansa sharaɗi. Sharaɗi na farko ma, kamar yanzu ko ta ɓangaren abincin nan, ka ce duk wani abin da ka san yana da alaƙa da gurɓata ciki ba zan ci ba. Shikenan, kai sharaɗi ka ce yau in na fita in na sai gurasa ta 200 na ci, in rana ta yi lokacin abincin rana na ƙara sayan ta 200 na ci, ta ishe ni. In na dawo gida ka roƙo ƙila ma su zaci wai kai kullum ka zo gurasa ga abinci, na ce ku da ku ci, ku yi haƙuri, na ɗan fi jin daɗin ta, kuma saboda yanayin ko ban da lafiya ko ya ka gaba musu uzuri. In ba ka ce in ma na abincin ba ci yake ba, in kaza ko baka lura ba, ai ta rigima. To ita kuma ta san cewa kila kana sai da cikin gaba ne ba da kaga zama bodari a ɗaki, duk motsi ga ɗan gaba dam mace inna lillahi me yake faruwa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan ai bai da daɗi ko? To balanta ne kuma ya kashe maka jiki. To ire-iren waɗannan abubuwan tsari ne da mutum zai yi wa kansa ya rayu ake. To kai musharaɗa na farko nan, me musharaɗa awwalan? Yace a fa yafrudu alaiha al wadha'ib, ya ɗora mata wazifofi. Ba akwai wazifa da ake cewa ba wanda ake iyayen mu Tijaniya ko yan Tijaniya, duk wanda in dai mutum dan Tijaniya ne ya san me ake cewa da wazifa. To ai wazifa a wannan zikiri da aka sa lokaci za a yi hailala kaza, istighfari kaza, salatin annabi kaza, sannan sai a ƙarshe a ɗabbaƙe da ita wannan hailala. To mutum ya ɗora kansa zai rinƙa, shine abin da ake nufi wazifa, ma'ana abin da ya hau kanka. Akwai wazifa wanda Allah ne ya ɗora ma, akwai wazifa kuma wanda kai ne kai nazar. To abin da ya shafi aurat na ɗariƙa yana daga cikin nazar ne shi ma. Ka riga ka yi wa kanka alƙawarin za ka rinƙa, shi yasa ba a so mutum ya fara. Na san lokacin farko farkon harka akwai sanda aka kai ƙara ta wajen babanmu Malam Salisu Ruwantsa cewa ni fa shi'a ta kawai nake yi, ko wazifa ba na yi. An lura ba na zuwa zaman wazifa. Har dai malam ya gaji, ka san shi mai hankali daban yake, mai aiki da hankali. Sai ya gaji malam, sai sa aka kira ni, sai na je, aka ce baka wazifa. Sai na ce su a suka faɗa? Allah ya taimake muku a wannan lokaci. Na ce duk wanda suka faɗa akar Allah gafarta malam, su zo mu gasar rubuta jauhara da ka kowa ya duba. Kuma ba haddacewa ma ta ki haddatuwa. An lura, na ce duk wanda suka faɗa su zo mu gasar rubuta jauhara da ka ni da su. Sai ya dariya, ka san da yake dattijo ne kuma irin gawan irin ɗabi'an malam Turi. Kaga an kira su ake ta musu, ya ce a ba wannan muke nema ba, kana da yi? Na ce eh, yanzu ba na zuwa saboda ina fama da hadda, ina so tilawa da daidaito, shi yasa ban ɗauki alƙawarin kullum zan je in yi ba. Domin ya ce a dai na ma faɗa haka, ai Qur'ani ya fi. Allah ya ce masa yanzu ina fama da hadda ne, saboda haka ina ganin ƙyashin habban ɗaki in na shiga. Kaga ya doka ne karatu a ban ɗaki, amma duk mutumin da ya shararo hadda ya san yadda take. Ba wani guri duk kowa ya gafa wannan dokar baka iya kiyaye ta, baka san ma za ka ga ce ala alama kullaka allura sai ka ce au ashe fa ban ɗaki ne. An jima can shiru sai ka ji ka kuma sabewa da karatu. To shi mai karatu kawai ma'azuri ne, shi yasa ma wasu za su ga mai wanda tilawa ta ɗauko haɗuwa, wasu suna masa ma hukunci da sama sama, saboda shi in ba Qur'anin nan bai da kowa, bai da lokacin kowa, ko baka lura ba? Yasa suke cewa da mace ai amarya kura, ko baka lura ba? To da na gaya malam haka sai ya ce mini a ba matsala, je ai ta yi.
Ƙyale su. Ka lura, ka san yan zallu, wai mu shi'a muke ma Zakzaky ya hana mu wazifa. Na ce in ji wa, in ji wa? To Allah ya taimake ni, duk abin da na kama nan da nan nake haddace. An iya ce ni yanzu ma su zo mu gasar rubuta jauhara daga kuma an san ƙarshen dai a Tijjaniya dama ba abin da ya bai mutane wahala irin jauharar na. An lura? To shine. To saboda haka kaga irin wannan kenan. To wazifa ce ta sa muka yi wannan bayani dan mu ƙara ganiya. To kai kuma sai ka ɗora kanka wasu auzaf ɗin, waza'if ɗin, sai ka ɗora kanka wazifofi. Kai ne ka san me za ka yi kullum. Sai na yi izu kaza, sai na yi salati kaza, aikin zunubi kala kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza. In Allah ya da yau da kaza da kaza ba zan yi ba, kaza da kaza tunda ta kama ko gurin aiki ne ko kuma mene, ina da wani hanya, shi ma dai in Allah da sai na watsar da shi. Haka da kanka zaka rinka sassaƙe kanka, kana gyara kanka, kana cire nan, ka aske wannan gashi, ka aske nan, ka cire nan, ka cire nan, ka yanke kumba, ka cire daudar hamata da wai. Ina nufin ban zunubi. A gani akwai zunubi daudar hamata, ba fa daudar hamata, a'a, wai misali ne maka ka dan ka san mutum in a ce da zai sati ko ya sati 2 akalla bai yanke farce ba, baya yin brush yana goge baki, in ya wanke baya wanke ido ya fidda kwalla, baya kwakwala wannan kunne, hanci, ina duk wani guri da yake buƙatar gyara, bana da su iya hammata, bana da ne kuma a yi ƙasa. An lura? A ce duk nan baya taɓa su. Yaya ka gani in ya sati 2? In mutum ya sati 2 zai ganu? Ba zai gani ba. In ma zai gani, ya zauna kusa da kai da ya yi magana za ka ce i wallahi i na zan da yana faɗa, kana yana ma labari kana kawai daga shi, kuma kila bai gane ba. Saboda menene? Wani asamamu ne yake fitowa daga cikin makogwaransa da bakinsa, gaba ɗaya tsawari yake gaba ɗaya. To ruhi yana zama haka idan ka daguna shi da zunubi, shine wannan daudar. An lura? Ibada kuma ita ce ka wanke shi, ka sa masa turare fefefes. In ga zo cikin mutane sai ka ji akwai mutumin da ga yana da tsafta, yana brush, yana wanke baki da waye da sauransu. Idan ka kai wata mabalak kawai sai ka ji yana wari, ka rasa ya aka gashi kuma da tsafta, har turare zai sa, amma wancan asalin wani wari da ake ji ga mutumin da ya kai kansa mabalak ɗin da zai rinka wari, to sai ka ji kawai yana yi, sai ka ji kana nan tausansa, sai ka dinga ta kawo abubuwan da ya kamata a yi kaza, a yi kaza, mu rinka kaza, mu rinka kaza. Ana nan, ana nan, sai ka ga ya mutum ya dan fara abin da ya shafi gyara kansa. Akwai kuma da mutumin da idan ƙazantarsa ta yi ƙazanta, ban ɗaki zai shiga ya fito, ka shiga ka gane wannan mutumin ƙazami ne, amma a wajen Allah ban ɗaki ba kuma ba wai ba, a'a, in ya shiga ya bawali, kana shiga bawalinsa zai gaya ma shi wannan bawalin ko na waye. Kai ya kai ya kai ya, kun gani ko? To shi yasa wani wajen sai mutum ya rinka tsoron shiga in ga guri da bayan Allah da yawa, ya rinka tsoron ma shiga ban ɗaki. Kar ka shiga da ka fito wani ya shiga. Ba akwai likitoci ba da ake kai masa awon fitsari, su kuma su gano wasu abubuwa ko na rashin lafiya. To akwai idan da shi kuma awon fitsarinsa, fitsarin yana gane fitsarin mumini da ba mumini ba. To Allah wannan. To saboda haka mu rinka jin tsoro in ana taron wasu bayan Allah a guri, kamar makala abin ka to kaka je kawai ya fitsari ka fito an gane waye ya fito, wani ya shiga ya auna ka. Kuma in ya fito shi ba faɗa zai ba, sai dai ya dai yana ta jin tausayi, ce Allah sarki, tafiya ta yi nisa, zuwa an yi ana baya har yanzu, har yanzu ba a daina kaza na fitsari ba. An lura? Ba zan faɗa abin ba ne saboda kada wani ya je kawai ka ji ila ma nan duk cikin ku ila ma wani ya san abin da fitsarin da ba na mumini ba yake haka kawai a faɗa ga mutum ya zo ya dinga sa mutane kaula. An lura? To shikenan, sai ke ce mana abin nan fa ya furudu alaiha alwazaib, ya fallanta mata wasu wazifofi, wa yashtaritu alaiha ashurut, ya sharɗanta mata sharuɗa, kuma wa yarshiduha ila tariqil falahi, ya ɗora ta akan tafarkin wannan qad aflaha ɗin nan, qad aflaha man zakaha, ya ɗora ta akan tafarki na falah, rabauta. Wa yalzimuha kuma bi suluki hadha tariq, ya lizimta ta wajen abin da ya shafi suluki, shuga sa kai a cikin wannan hanya. Mutum ya yi suluki, ana kwatanta irin sulukin mumini a Allah da sulukin ka ga duk wani abu wanda wannan abun hanyar Allah ne, ka samu sabati da nacewa akan wannan sulukin, irin yadda miciji yake yi, ko mutuwa zai in ya sa kai waje baya yi kwana. Shi yasa masu ɗana tarko na maciji, in ɗin da ake so a kawo, ko yana zuwa ya sha kwan tantabaru ko kwan kaji, ana samo, ba fa koya muku nake nan guyi ba, An lura? Ana samun reza mai kaifin tsiya, sai a zo a yanka ta. Ka san an yanka ta ɗan yi nan za ta ƙara kaifi, sai a dasa ta daidai ƙofar ramin da macijin yake bi, ta fito ta tsaye haka. An lura? In ta tsaye, shi kuma in ya zo zai ɗora nan ɗinsa a kai in zai shiga. Tun daga nan yana sawa za ta huda. To shi kuma logo in ban ne bayo baya, duk inda ya sa kai sai ya je, sai ya danna ya tafi. Yana zuwa ƙarshe ta gama feɗe shi. To wannan abin shi ake cewa suluki. Suluki da shi ne za a yi kwatanta maka ka iya gane ya ake shigar Allah. Shigarsa ake ko za a mutu, ko za a mutu a shigi Allah yanda maciji yake. Kaga dai sata kwai ya zo, amma ga yanda masu kashe maciji suke masa mai zuwa ya amma ni ba na faɗa dan an tsaya maciji ba, tunda ba duk maciji ne maciji ba. Kun lura da kyau? Yawwa, akwai wani bawan Allah da ya je wani gari ya taɓa ya kaci da wani bawan Allah, sai ya ce masa ya sunan, ya fara gaya masa sunana, ya ce ya sunanka? Ya ce sunana Snake. Snake haka ne sunan maciji da turanci? Snake. Sai ce masa sunana Snake. Ai kamar maciji ce. I ai ni maciji ne, amma kuma da suke magana da shi mutum ne. Yanzu ya je ya gane a yankin Bauchi ne suka haɗu da shi. Sai ce masa ai ni maciji ne. To sai ne sai yake gaya masa cewa, ya gaya masa sunana, ya ce ina zuwa yana bani kaza, yana bani kaza, amma ba fa macijin ni ma a mutum ɗin yake zuwa mun. Amma can da zuga da Bauchi da wani yake ba shi labari, ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce to daga cikin magana ne sai yake gaya masa shi maciji ne shi a halittar da Allah ya shi, amma duk yanda ya ga dama yana zama. Kun lura jama'a? Kar mutum ya ga wani bako ya ce to ko shi ne ya zo makaranta. Kun lura? Yana gaya muku ne alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki tana samar da wasu abubuwa na daban na daban. Ka ɗaura da Allah. An lura? Akwai wani bawan Allah da yake cewa soyayya soyayya ce, na manta nau'in da yake faɗa. Ya ce amma soyayya tsakar dare ake tsalata, masu wayo da Ubangiji suke tsalata. Kun lura da wannan kalma? Ya ce soyayya sai tsakar dare ake tsalata, masu wayo, yan wannan tunan kanin, masu wayo da Ubangiji suke soyewa, masu wayo da Ubangiji suke tsalata, masu wayo da Ubangiji suke soyayya tsakar dare. Duk mabuta soyayya sun san me ake nufi ko? To ya ce masu wayo da Ubangiji suke soyayya tsakar dare. Jama'a ku ji irin wannan hikima fa na masu hikima. Kun gani ko? To ya za a yi mai da Allah shine abokin soyayyar mu cikin dare? Yaya za a yi? Shine kusantarsa da abin da Allah yake so, musamman salatin annabi, karatun Qur'ani, yi wa bayan Allah addu'a, yin ibada a madadin bayan Allah, kamar yadda Sayyid Ayatullahi Bahajati, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, ya kawo batun salatul wahasha. Ya ce ba mai hana ka in ka ga dama kowane dare kana iya yin salatul wahasha ga mamata daga Adam zuwa hura ƙaho. An lura? Kai, da na ga wannan abin na ce duk mutumin da bai makale ya sufa ya ba zai san Allah ba. Kana so ka haɗa alaƙa da na lahira, baka sanya za ka yi ba. Ya za a yi mu samu wannan? Wajen 'yan duniya za mu je? Wajen 'yan lahira. Sai ka je wajen 'yan lahira za su koya ma yanda ake haɗa alaƙa da 'yan lahira. Da daddare ka je ka gana da dukkanin mamata tun daga annabi Adam salamullahi alai har zuwa yau ɗinmu, da in yau muna da final shahidi sai ka gana da shi yau da daddare. Shine sai Sheikh Atullah Bajet yake cewa ba mai hana ka salatul wahsha a kowane dare, ka yi ta ka aika ta ga wanda ka ga dama ko waɗanda ka ga dama. An lura? Da na ganta na ce cap, lalle alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ni kuma nake cewa ni idan na yi sai in ce Allahumma ba'd ajra hadhihi raka'at ila arwahin nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. An lura? Ka ga mai komai yanda ya kawo salatul washan shi a can a littafin da ya kawo, ya ce ga yanda za ka yi ta in ka tashi ka karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu zuwa hum fiha khalidun, Ayatul Kursiyu zuwa hum fiha khalidun. An lura? Ba dan kana ci mana lokaci ina riƙe jama'a ba, yin karanto da muji iya aya. An lura? Misali in mutum ya gama Fatiha, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Shak ayatul la baje ce nan zaka yi a raka'a farko. In kai Fatiha sai karanto ayatul kursi zuwa nan. Raka'a ta biyu in kai Fatiha sai karanta inna anzalnahu 11. In kai sallama sai ka ce Allahumma ba'al ajraha ila kulli man tasha. An lura ko su waye ko waye sai ka tura zuwa gare shi. To kaga wannan ai ba ƙaramin sirri ba ne. In ka kammala sai ka ce kai kuma ka kawo naka bukatun ko yawwa. Mafi yawa na kan yawan cewa Allahumma tawalli anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina bi haqqi Muhammadin wa alihi al-athhari. Su wannan adadin duk lokacin da ka tura masa sako su ma kuma suna ga Allah kai ma duk abin da kake so yi ma. Dan Allah da mai kamanta na farko buƙatar ka ta farko ka samu tsarkaka wajen Allah. Dan me? Domin wata rana mafi wahala a rayuwar dan adam wace rana ce? Ranar farko ta shiga kabari. Ko ba mata na wannan ranar? Ka kaddara yau ranar ka ta farko da za ka yi a cikin kabari ta zo. Yaya? To wannan rana ba masifa ce. Malam Turi ya daɗe yana gaya mana, ya ce hatta annabawa suna ganin girman wannan rana ta farko a kabari, shi za suke ɗaukar mata matakai. Mu ya za mu ɗauki mataki a kanta? Da hauragiya da faɗa da jama'a da zage-zage a social media ko da me? Kowa abin aka ce mana balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa, kowa ya san me zai yi wa Allah madaukakin sarki, ya san cewa eh wannan abin Allah yayi wa. To bari mu gaba daɗa ko to sai ke cewa wayan zama bi sulukin yawa hadha tariq, ya lazimta mata suluki. An gane suluki? Ka san akwai wani abu da ake cewa suluka. Ai wannan abin larabci ne aka sata in ji bature ya sa mata, in ma turanci ne suluka din da ake ce mata. To abin gannan ne larabci ne, shine suluki. Sulukin wannan shine ka shigi Allah, ka shigi Allah. Shi yasa duk bayan Allah sai ya gaya mana nemi Allah. In ka samu Allah ka same ba haka sai ya ce mana ba a nemi Allah, ba mu za ku nema ba, ko kusanci Allah. In dai kuna tare da Allah muna tare. Kuma da za a tafsiri na ce mana ya ce duk wanda yake wa Allah a wani bangarori gaba ɗaya na al'umman nan, ya ce to za mu haɗe. Jama'a yanzu za ka jawo shi dan ana tunkuɗe ka daga sai wancan ya ture ka, wancan ya ce shi ne na kusa, bai gaya mana yadda za mu zama kusa da shi ba. To ya za mu damu kanmu dole sai mun gan mu ga sai alhalin ya gaya mana yadda za a haɗin, ya faɗi kuma yadda za a rabu. Duk wanda yake wa Allah ko mun daren daɗewa in ji sayid za mu haɗe, ba ma a cikin yan uwa ba. To me zai hana ka zo ka laluma Allah ka same shi? Kana samun Allah to ka samu sayid. Amma duk yanda ko rufe ɗaki kuke ɗaya da sayid ka kwana, in baka samu Allah ba ka da sayid. To mu zo mu nemi Allah jama'a. A gani ko Allah ya taimake mu alfarma annabi da to sai ke ce mana suluki ila hadhihi tariq, ya ila hadha tariq, wannan hanya, wala yaghfalu am muraqabatiha. Sannan kuma shi mai hankali ba zai rabkan, shi hankalin kansa kai ba zai rabkana ba wajen muraqabatiha li hifzi abin da ya shafi li hifzatin li lahazatin wahida, daidai da kifta ido ɗaya ba zai rabkana ya iyalin nafsu ɗinta ba. Yana muraƙabarta, yana bibiyar ta, ganin cewa tana nan a yanda yake son ta kokwa. Shi hankali yana bibiyar nafsu, yana ganin cewa tana nan a yanda yake son ta, tunda ita ce abokiyarsa, ƙashin bayansa na kasuwanci da zai yi ya ci riba. Ba an ce akwai ma yalfazu min qawlin ba illa ladaihi raqibun atidun. Raqibu shine mai bibiyar ayyukanmu na alkhairai ya rubuta, da atidu wanda shi kuma yake kai daga jin sunan ma a gane ko yana ɗaukar duk abin da mutum ya na ba daidai ba shi kuma a gane ko. To saboda haka kai ma zai kai muraqaba tana nan a yanda take. Fa innahu law ahmalaha lam yara minha illa al khiyana. Domin inda mutum ahmalaha zai sakaci da ita, shine ahmalaha. Ahmalaha da haƙarami yaron gume ta, ahmalaha na ba kuma yayi halin koyi kula da ita, shine ake cewa ai alhaakumut takasur, tara dukiya Ya sa kun yi, ya shagalar da ku, ya mai da ku, ya yi combating ɗinku, ko rasa ƙima. Hatta zurtumul maqabir, in kuka wasa har sai kun shiga kabari ba ku sani ba. An lura? To shine sai ke cewa law a fa innahu law ahmalaha, da zai sakaci da ita, ya ɗauke ta ya mata shakulacin bangaro ko in ji dan Talata ne yake ga mai labaran freedom, ya ce lam yara minha illa kiyana, ba abin da zai gani daga ita nafsu ɗinsa sai ha'inci. Ka gani ko? Wata dari ra'asul mali, da kuma lalata masa ra'asul mal, jari. An lura? Kamar mutum ne ya samu mutum wanda bai san kansa ba, sai ka bashi, ba na faɗi miliyoyi ba, ka bai mutane jari, ko ka ce kowa ya je abin da ya ga dama. Ka ko uba ne ya bai 'ya'yansa jari, ko da kyauta ne, amma bai ce kyauta ne, ya bai kowa miliyan 10 10, sai ce to duk shekara za a rinka lissafi. In ma ya tsananta zai ce duk wata za ku zo mai lissafi. An lura? Dan me? Idan ya ƙyale su a matsayinsa na matasa masu son su fanta ma, ko da shekara ta kai in ya biɗa, in an samu miliyan 1 ma an yi sa'a. Amma in suka san duk wata, alal aƙalla ya yi tsawo kenan, in suka san duk sati sai an zo an kwankwance, zo kai Ali, zo nan mu ji nawa ne cinikin ka yau, da me da me yanzu a shago, yanzu kayan ka na nawa ne a cikin shago? Ko kuma kawai kana zaune ka gan shi cikin shagon ka ya zo ya ajiye kujera ya kalla, tunda aikinsa ce kasuwanci, ya gani wancan mai wani kamfani yaushe shigo, ok, to nawa nawa suke ba da shi, ya duba, to wancan fa a wannan na tsohon kamfani kaza, iya ga kayan shagon ka, sai ya lissafe, sai ce na'am, yanzu dai akalla dai yanzu muna da kaya na kaza kenan a shagon na ce to Allah ƙara sa. To a ƙasa akwai kuɗi? Kaga ta nan ma tun a kaya kawai ya gama gamsuwa. A ƙasa akwai kuɗi? Ya ce eh da Alhaji, ai na fara tunanin ma ko in dawo ma da miliyan 5 ɗin nan ne. Ah, ina akwai miliyan 5 a ƙasa kuma ga kaya? Ce eh wallahi Alhaji. Ah, to Allah ya ma albarka. Me kun ka dawo da ita? Idan ya ga da fasa ce wannan shagon na kusa da kai an ce sakin sa da ka buɗe shi makamai da wajen kaman ya take da suna yawwa, a haɗe a ƙaro kaya. In kuma ba ga wace, to shikenan, Allah ya ma albarka. To yanzu kai na sallame ka, yanzu kawo miliyan 5 ɗin. Sai ya dawo. Wannan yaron ya kusan kammala karatunsa, in ya zo shi kuma sai a bashi miliyan 5 ɗin, shi ma sai ya buɗe nasa shagon, sai ya ci gaba. Kaga mai bibiya kenan. Amma idan ya zama ya bar su su yi abin da sai ga dama ba, za su saka shi a cikin nadama. To yanda kaga uba ɗin nan zai bibi 'ya'yansa, to haka ita wannan nafsu ɗin hankali yake mai da ita 'yarsa. Hankali ba yana mai da nafsu yanda uba yake bibiya, yana bibiyar ta a tijaran nan da suke da ita, yaya a uwa kuɗin nan tana ci gaba ko kuma ta yi baya? To shine yake cewa zai tasa ta a gaba. Fa innahu law ahmalaha, da zai sakaci ya ɗauke mata kai, lam yara minha illa kiyana, bai samu komai a gare ta ba sai ha'inci, wa tadri'u ra'sul mali, da kuma tozartar da shi uwar kuɗi, shine ra'sul mali. Ba ma uwar balle riba. Kaga an yi ba uwa ba riba ko da ake cewa. Sai me ya ce? Fa inna hadhihi tijara ribiha al-firdaus al-a'la. Kai in ba ku gane ba, wannan tijara riban da za a samu a kanta shine firdausil a'la, jannatul firdaus da Allah ta'ala ai manzo ana ke cewa fa idza sa'altum aljanna fas'alu jannatul firdaus, au kama qala alaihi salatu wasalam. Idan za ku roƙi Allah na ku nemi firdausi, shi ya san me a firdausi ɗin nan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan ribar da kasuwancin take samarwa shine jannatul firdausi, ita ma firdausil a'la, madaukakiya madaukakiya. Wa bulugi Sidratul muntaha, kuma mutum zai kai Sidratul muntaha, zai kai, ana cewa kwalkwar daga ko tunkwal ne ake cewa kwalkwar daga. To akwai wani bango da ibadallahi suke kaiwa wanda in ya je nan kuma ruwa ta sha, shine Sidratul muntaha. Lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ai ya je Sidratul muntaha. An lura? To mutuƙar ƙarshen gaya kenan, kuma mutum ya kai gaya a Allah, ya sami Allah, Allah ya same shi, ya zama shi, ya zama shi. Ta idan ana karatun tarbiyyar ruhi, in aka samu haɗari na fahimta, a nan ne mutum sai ya gwabci, sai ya zo ya ce shi Allah ne. Kun lura? Yanzu nan aka ce kuma Allah ta'ala da kansa shi ya faɗa, idan bawa na ya kusance ni, in na yadda da shi, zan zama idan da yake kallo da shi, wannan idan zai kalli abin da Allah bai so. Zan zama kunnensa da yake ji da shi, zan zama hancinsa da yake sheƙa, Zan zama harshensa na magana, zan zama hannunsa da yake kama kama da shi, zan zama ƙafarsa da yake tafiya, zan zama ƙwaƙwalwarsa da yake tunani. In ka kawwana wannan gaba ɗaya, mutum ya zama me? Ya zama me? Kuka faɗa? Ka ba je kun zama ɗan haƙiƙa. Mutum ya zama me? Ya zama Allah? Mm. Shafa ya zama hannunka, ya zama idonka, ya zama hancinka, ya zama kunnenka, ya zama ƙwaƙwalwarka da ke tunani da ƙafarka da kake yawo.
Ya zama Allah.
Jama'a, to a nan ne ake samun kwana, sai yanzu su fito su dinga wata maganganu na daban. To ba haka ba ne ba. Shi yanzu bawan Allah da aka faɗi wannan kalmar sai ya ji daɗi a jikinsa. Ma'ana komai nasa abin da Allah yake so yake yi da shi, komai nasa. Amma ita ko sai da Zahra salamullahi alaiha, an lura, ita kuma ba wai ita take nema ba, shi ne yake nema. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya halitta a gunnan, Allah ya yi baiwa a wajen nan. Shi yake nema, me take so ya so, me take ƙi ya ƙi, me ta yi ya yi, me ta zartar ya zartar, me ta cancel ya cancel ɗinsa. Kai shi ya san yaya ya yi Fatima, dan me? Dan ya girmama annabi. Ku duba ku gani jama'a. To in dai Allah za mu shiga ko, to mu tafi a hankali. Yawwa, mu tafi a hankali. Kaga dai yanzu wa'ancan da suke wannan batu, to kaga fahimci su ga sauransu. To amma mu nan abin da za mu gane shine in Allah ya yarda da kai baka komai sai na Allah. An lura, ka ce ka cikakken bawan Allah. Ka gani ko, duk abin da kace kuma yayi zai maka. To shikenan, bari mu yi gaba. Sai me malam sani kuna Sidratul Muntaha ko? In ya je Sidratul Muntaha da suwa zai haɗu? Yace ma'al anbiya'i wa shuhada'i. Ba an ce mana bayan Allah da suka samu Allah ba yake cewa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihina. Duk wanda ya samu Allah, Allah zai haɗa shi tare da wanda Allah ya wa ni'ima, kama daga annabawa da shuhada da mutanen abin da ya shafi salihan bayan Allah. To kaga waccan sallah da in kai zaka ce Allahumma ba ajraha ila arwahin nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin, ko ba komai in sun gani sun san kana neman kujera a wannan fadar kai ma. To wannan fadar idan ka same ta ɗin, to wannan fadar ita ce Sidratul Muntaha kakat, ba wata fada sai ita. Allah ka kai mu ita, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To shikenan, to shine in mutum ya je wannan Sidratul Muntaha zai kasance tare da anbiya wa shuhada. Lidha, dan haka tunda wannan lamari haka yake, fa inna tadqiqi hisabi, tadqiqul hisabi ma'an nafsi ahammu bi kathirin min tadqiqil insani fi arbahi dunya wa hisabatiha. Zurfafawa shine tadqiqi. Kaga a Hausa aka ce da mutum daƙiƙi, mara gane ya go. To amma daƙiƙi a Arabiya shi kuma mutum mai kaifin tunani, mai zurfin tunani, mai zurfafawa, ko ba lura ba? To saboda haka yake cewa ya dan haka a tunda lamarin nan haka yake, liza ka gani ko ce fa inna tadqiqa, zurfafawa, tadqiqul hisab, zurfafa hisabi ma'an nafs, a nafs ɗinka, ahammu shine mafi muhimmanci, bi kathirin min tadqiqil insani, muhimmanci da yawa makwa sama da mutum ya zurfafa, min tadqiqil insani, bisa zurfafawan mutum, fi arbahi duniya, a bisa riba ta duniya, wa hisabatiha, da kuma bibiya bincikenta. Kun lura, a yanzu mun ce alhaji ya bi ɗansa har shago ko dan ya bibiye me dukiyar da ya bashi yake juyawa ko? Amma da yaje ya masa magana tilawarsa, ya masa magana ya yi azhar, ya yi al'azhar, ya masa, ya masa, ya masa, duk ba a yi. To waccan ita tafi muhimmanci, domin wannan kuɗin da ya tara masa ba shine tsiransa duniya da lahira. Tsiransa shine ya gwada masa Allah, ya gwada masa yaya za a yi a samu Allah kar a lalace. An lura, ya za a samu Allah? To shine ce bibiyar mutum akan nafsu, ya zurfafa wajen bibiya da hisabi, ya gane a wani level take, shine yafi da yawa ma fikon, shine bi kathirin Da yawa sama da min tadqiqil insani fi arbahid dunya, kan zurfafa mutum ganin ribobi na rayuwar duniya a kasuwanci, wa hisabati da bincikinta. Khususan ya ce musamman ma idza alimna, idan muka san anna masiraha ila tasarrumi wal inqida'i, musamman ma idan muka san ita nafsu ɗin nan ta sha gangara zuwa tasarrumi, tsufa, wal inqida, da kuma karewa. Mutum ai yanzu mutum yana matashi sai ransa zai raya masa cewa ba zai tsufa ba, ko da rai zai raya masa ba zai mutu ba, to ya san zai tsufa. An lura? To shine tasarrumi wal inqida, karewa, a waye gari babu inda sakwata mutum yana zai ce wani ya kare. An lura? To shine tasarrumi. Tasarrumi, mutum yana yaro matashi, rayuwa ta yi ta shan gangara, da ta shan gangara, da ta shan gangara. Wata rana in ya ɗauko hotonsa yana ɗan firamare da na ɗan sakandare da lokacin da yake ɗan jami'a, ana nan ana nan sai ya ɗauko hotonsa kuma gashi yana ɗan shekara 80 ko 60, sai ya auna, sai ka yi Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, za gaga yanzu ko ana ina, Allahu akbar. An lura? Bakin ma haƙorin ma da an sauke su, ba su, in ma akwai motsi suke saboda na roba ne ƙila ya sa. To wannan wanda ya san wannan, to ba zai wasa da nafsi ɗin nan ya ƙyale ta ba ta lalace. Jiya muke magana, wai wata baiwa Allah ce tsohuwa ce tukub tukub, ta mijinta ya rasu ma ya bata, sai dare ya yi ta kuka, ita ai mata aure, ita ai mata aure, ko ma waye ya zo ya aure ta, wayo Allah, ya za a yi ta samu miji? Tsohuwa ce ba tukub tukub, amma da dare da nan mutane da kuka, ita ai mata aure, ya za a yi da samu miji? Ho, ta yi ta kuka, ya an kama har wani lokacin sai an samu mace ta sa babbar riga da hula, in ta sai a ce to ga wannan, sai a samu wani suna a ce gashi nan ya zo, ya ce to ya shigo, ya shigo daga ciki. An lura? Kun gane? To kaga wannan wani irin tsufa aka yi? Kaga hope ɗinta kenan a rayuwa. Kuma dama ana cewa ba a tsohon banza ko? Sai me? Yakwa. Amma idan ya zama saurayin kirki ba, in an tashi tsufa, tsufan sai ya fassara ƙuruciya. Tsufa shi ke fassara ƙuruciyar mutum. Ka gani ko? To daɗa ire-iren waɗannan abubuwan duk ayoyi ne wanda Allah yake gwada mana. To wanda kuma Allah ya taimake shi, ya katarce shi, ya sa sai ga abin ya amfane shi. Wanda kuma daɗa dai sai a hankali yana ganin cewa da abin da ake faɗa kawai labari ne. Amma shi matsalar shi karatun irin wannan na akhlaq yana duk gamawa yake da mutum. Shi da kansa sai ya relief, ya san cewa eh lalle duk abin da yake faɗa haka ne. Sai dai ya ce to Allah ka ba mu sa'a. To Allah ya ba mu sa'a din. To duk mutumin da yake faɗin haka shine, domin shi karatun akhlaq bai rage maka komai, sai ya feɗe ka bindi, sai ya ƙare wa mutum ƙaryarsa kakaf, ya san ba gaba ba baya sai Allah, sai ma'aikin Allah, sai ayan annabi, su ne kawai mafaka. A gani ko? To shine. To saboda haka ya ce mana khususan ma idza alimna, in muka san cewa anna masiraha ila tasarruf, makomar da shine ta tsufa a rididdige, wal inqida ila karewa, dukiyar ce ko jiki, wala khaira fi khairin la yadumu, kuma ba wani alheri da alherin da ba zai dawama ba. La khaira fi khairin la yadumu, ba alheri ga alherin da ba zai dawwama ba. Rayuwar duniya alheri ce? Eh, za ta dawwama? A'a, to ta zama alheri? Kun gani ko? To saboda haka wannan shine yake ce mana abin nan, lidha kana min alhirri, dan haka ya zama abin da yake mafi cancanta cancanta hirri, ma'ana wajabci ne wannan, wani abu ne da yake tsagwaran tsantsar bayyanar cancantuwar ko dacewar, shine hirri ala kulli dhi hazmin aminin billahi, ga duk ma'abocin hazama. Hazama shine hope, haka ake jiya da gwaranci ko hope tsakanin ga da Allah, buri, ka gani, yunkuri, tinka. Duk ma'abocin yanzu a cikin mu kowa ya yunkura ganin cewa ya zai kabarinsa ya gyaru, Ya zai yi wannan ranar tasa ta farko ta shiga kabari ba ta zama masa ranar nadama ba? Yaya zai yi aka ta yiwu? Ai yanzu kowa ya yunkura. To shine zai hazmin, ma'abocin mai zan fasara da Hausa, ban san me zan ce ba. To bari in ce yunkuri, wanda ya yunkura wajen kwatar kansa daga ita abin da ya shafi halakar wannan su. Aminin billah, wanda ya aminta da Allah, bai shakkun Allah. Ka san kasuwancin har wala yau kowa za ka bai kuɗin ka je juya haka kawai za ka fito a waje ka haɗu mutum ka ce masa ungo miliyan 10 ce ma, in Allah sa mun ƙara haɗuwa a nan, to in goma mu haɗu ba ga lambar waya sai ka kira ni milisa ba. Haka ake sai an samu wa amintacce. To shine shi ma in ka yarda ka aminta da Allah ba zai yaudare ka ba. To kai ne kake kulla wannan kasuwancin da Allah. Shine zu hazmin kuma aminin billah, wanda ya yunkura zai yi kuma ya aminta Allah ba zai ha'ince shi ba. Shine abin da ake nufi a nan gurin. Ka gani ko? To duk wanda ya zama ga ya imani da Allah wal yawmil akhir, kuma ya imani tabbas za a je lahira. Duk abin da aka faɗa masa bai gano cewa a'a ai akwai yanda ake ba za a je lahira ba. An lura ya yanda lalle akwai lahira. Ka gani ko? To ya zama yayi me? Shine yake cewa Allah ya gafalu, Allah ya gafal an muhasabati nafsihi, kada ya rabkana wajen yi binciken kansa, yi wa kansa hisabi. Ka gani ko? Wata dariqi wata dayiqi alaiha, da kuma kuntata ta. Kai ya gafala wajen yi wa kanta hisabi, kada ya gafala wajen kuntace kansa. Yanzu misali, ba ɗazu na kwatanta mana abin da ba wai ya zama dole ba shi in ka ci cikin gaba zai lalace. Me nace mana ba gurasa ba? Alal aƙalla in ka kuntace kanka kana da dama a jargaba maka alala, kuma kila kana so, amma saboda hankalinka ka gane in ka ci za ta baka matsala, duk soyayya da take tsakaninka da ita sai ka ɗebe soyayya ka bai Allah. Ka gani? Amma idan ya zama da mutum ya san in ya ci alala ta ɓata masa ciki, ya kasa kusantar Allah, yanzu in ya danna alala, da Allah da alala wanne ya fi so? Kaga Allah lalace ai masoyin alala ko ana ittaqullahi kuma ana ittaqu alala, subhanallahi. To shine misali, idan ka san abu in ka ci zai baka matsala zuwa suluki ga Allah, kana fifita wannan abin din kuma, to yanzu wannan abin shi ka fi so sama da Allah. Ko mai wannan abin fa? To kaga ashe muna da zaɓi ko? Kaman wata rana muna oh da sun tsoci ne nan muke magana. Wata rana nake cewa wani saurayi yana da budurwa, ita ce ta kira ta bugo masa waya. Hello, ne ta kiran ka nan kuma kake ka daga tana shiga. Yace to ke kin ɗauka wai ke kaɗai ce? Ina fa da wadda na fi so sama da ke. Ta ce malam menene haka kuma? Allura waya sai yana da wadda ya ita ba ta ɗauka yana da wadda ya fi so ba, kuma an sa rana za a aure. Ya ce ke kin ɗauka ke kaɗai na fi so? Ai ina da wadda na fi son dan ba dan ita ma ban so ki ba. Ya shuru. Wace ce to wannan? Sai ce lahira mana. Sai ta ce kai ni wallahi haka sa jikina ya sanyi. Kuma ku lura ba da kika bugo waya ban ɗauka ba, ina nan ina sai ta lahira ne. An lura? Shi kenan, ashe ita ma ta gwada. Sai ta bashi aka ja lokaci, wata ne kira ta ta daga. Ya ƙara kira ta bunzura ma wata ta ɗaga ya ce ya haka? Ya ina ta kiran ku da Allah, wallahi ni ma wani na samu, wallahi wannan ka ɗauka da dai ka san kai kaɗai ne ko? Ce wallahi tallahi yanzu na samu wani, wallahi tallahi in ma ba dan shi ba in kai wasa Allah saboda shi ma ina iya rabuwa da kai. Ce inna lillahi wa inna ilaihi, me ne ke faruwa? Ya aka haka ya ta kirkire da dariya, ta ce to ni ma na rama. Ce wa yake gaba? Ta ce Allah mana. Allah ta ce ni ma na fi son Allah a kanka a yanzu. Da ba ta sani ba ya jin ƙarar lahira ya ce ita ya fi so a kanta, ita ma ya ta ɗana ta rama. To kaga irin wannan barkwancin tsakanin masoya shine barkwanci na waliyai. In kana so ki gane ina da sama da ke, wace ce? Lahira. Kana so in gane ka gane tana da sama da kai, waye na saman da kai? Allah. Duk abin da za ta yi ma dan Allah za ta yi maka. To soyayya ta bayin Allah kenan. Muna magana ne akan soyayya sai da Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka kawo misali da wannan budurwar da saurayi da ya fara ruɗa mata ciki, ta bashi shi ma sai da aka kwana biyu ta ruɗa mata ciki, ai wani ne ta samu. In suna Ganawa, ba ta son ma ta saurari ko ba ma ta son ta ga kira wayarta. Iye, waye wannan? Ta ce Allah mana. Ce oh, kira ma kira. An lura da ka gama irin wannan kenan. To saboda haka mutum ba zai gafala ba wajen kuntace, shine tadyiqiha, mutum ya kuntata wa ransa, alaiha, tadyiqi alaiha, haka ni ko akan me? Fi harakatiha wa sukunatiha, wajen harkokinta, in fita ya wajen aiki yana tsare, ya sa mata ido, yana ya riƙe mata bamba. Ita wa annafsu wa sukunatiha, da wajen zamanta, in ta zo ta zauna sai ya riƙe mata. Mai amfanin zaman da ke ko carbi ki riƙe ki rinka salatin annabi, ko duk inda ta sa nafsu yana biye da ita, ya riƙe mata wuta, ya riƙe mata abin da ya shafi bamba. Haka ake faɗa ko? To shi kenan sai yake cewa fa inna kullu nafsin, fa inna kulli nafasin min anfasil umri, domin dukkanin nafasu, lumfashi, shi kuma nafsu a ɗaure fa shine yake nufin nafsu, nafasu shi kuma numfashi wannan da ake yana daga. Yace fa inna kulla nafasin min al anfasi, dukkanin numfashi daga cikin lumfarfasu. Ba ko wani zikiri ake da numfashi ba, to shi ne ake nufi da anfasu din wannan ba Allah Allah, sai ya zama ma irin Allah ya shiga lumfashin ka ma zikiri ki. Shi ne wasu ya mai da abin wai izgili, sai ga ana wani irin abu wai ibada ce, sai ka ji mutane suna wani Allah ne ya nuna. Ka san ciwon ciki ga ciwon ciki ana iya kuka, sai dai me sani shi. To haka ma in Allah ka nutsu a Allah, haba, ruwa ya ciyo ka, an lura kawai faɗa ma sarahatan a gane ba a gane, saboda menene? Ka tafi a Allah gaba ɗaya, maye na soyayya ya kama ka. Yanzu mutum haka kawai in ya ga wata masoyiyarsa, ai ko ai zai iya haka, ko magana ya gasa, zuciyar mahariya ta bata. Saboda menene? Yawwa, ka gani ko? To shine. To saboda haka nafas min anfasil umri, lumfashi daga lumfarfashi na rayuwa, kowanne daga ciki ya ce jauharun nafisatun, wani jauhari ne mai tsada, la iwadu laha, babu iwad ɗinsa. Tambaya: kowane kwai in aka kunna shi a ciki, ba akwai wani abu ba a ciki? Idan ka doke wannan abun, zai dawo? Zai dawo? Sai wani ba shi ba. To haka nan ba shi yake. Ko kwan kaza guda 30, ko na yana da kwanduwa a ciki, duk wanda ka fasa ka zubar, za ka iya dawo da shi ka gyara? Zai gyaru? To haka nan ba shi yake. Duk wanda ya fita a halin da ya fita ɗin nan, to shikenan. In riba ne kai, ka ci riba. In asara ce kai, kai hasara wannan lumfashin naka. Kun gane? To shine abin da ake faɗa. Kowane nafas daga cikin anfasul umri, ya ce jauharun, yana da jauhari. Jauhari shine dunkulallen abin nan na kwai in ka kunna, wanda in ya kama shine kwai ya kama, in bai kama ba kwai bai kama ba. To wancan na cikin in ka fashe shi, ko da kwan yana nan, zai dawo? Ba zai dawo ba. To haka yake. Ko gwanduwa kwai in ka fasa ka zubar da gwanduwa, zai iya dawowa ka gyara ta? Ba za ka iya ba. Waye zai iya dawo da ita? Allah. Shi kuma ya alƙawarin in ta tafi ta tafi. Kun lura da kyau? To sai mu ci riban numfashinmu da muke yi. Sai ke cewa min dunil umri ko jauharin nafisatun, yawwa, jauhari ne mai tsada, mai shine nafisa, la iwadu laha, kuma ba ta da musaya, ba ta da canji, ba canji. In ta tafi ta tafi, asara kai ko riba. Allah ka samu ci riban numfashinmu. Wa in qida'i hadhihi al anfas, ya ce karewa wa'annan lumfarfasu, min dunil istifadati, ba tare da mutum ya fa'idantu da su, min ha daga ita, mutum bai fa'idantu da ita ba, ya ce sai ya jilabul halak, zai jefa mutum cikin halaka, wal khusran, da taɓewa, al'azim, mai girma. Wallazi la yumakkinu an yamsa an yasmah bihi ay gafilin, wanda kuma na'am ay aqilin kai, wallazi la yumkin, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, an yamsah bihi, Ayyu aqilin, wanda duk wani mai hankali ba zai yadda ba ya yi masa misa. A cikin du'a kuma ma ja an tusamihani wa tarhamni. Musamaha shine kar ka damu da abin da nema, ya Allah, kai min musamaha, kamar yadda uwa take wa ɗanta musamaha, ya falla mata mari, tana rama, tana hukunta shi, ya cije ta, tana hukunta shi, musamaha. To musamahar Allah kake nema, ka yadda kana saba mar, amma kana masa magiya ya taimake ka dan darajar manzon Allah, ya mai da kai a wajensa kaman ɗa, yanda uwa take wa ɗanta musamaha. An lura yanda kamar misali za ka ga akuya ko saniya ma idan ta haihu, za ka ga ta sa ƙafa a kan ɗan, amma taka take da ƙarfi. In tana duk juye da take, in ta ɗoro ƙafa ta ji kan ɗanta ne, za ta ajiye, amma ba taka take ba, sai dai ta dafa, ba za ta taka shi da ƙarfi ba. Shi ake nufi da musamaha. Haka nan kare ko kura, ɗanta jariri yanzu ta haifa da laushinsa, duba haƙorin kura, amma da bakin za ta ɗauko ɗan, yana hujewa ya kai, tana masa musamaha. To haka Allah kake so, kake roƙon Allah. Zunubi ko ya fi ƙarfinka ka aikata shi, kana nema dan girman Annabi Muhammad Allah ya maka musamaha. Haka ake Allah, dan girman Sayyida Zahra, Allah ka yi mun musamaha, an tusamihani wa tarhamni, ka yi mun musamaha ka ji kaina. To kaga ta Allah kenan. To shi kuma nan, shi kuma mutum baya musamaha ga nafsu ɗinsa. Za ka yi mata musamaha ta abin da ta ga dama? Za ka yarda nafsu ɗinka ta ce giya take so yanzu, sai ka ce ba matsala, ai rauni gare ki, ba za ka damu ba. Ta ce ga wani kuɗi can a jihun wani, bari ka zaga ta, in ka huda a jihun zai zubo, ebo, sai ka ɗebo. Za ka mata musamaha? To kamar irin wannan, duk aƙil bai yi wa nafsu ɗinta musamaha wai ta yi abin da ta ga dama. A mala nuna mi gaba? Za ga to shi kenan, wai to shi kenan, bari mu da mu maimaita. Na mai ce mana almusharada, wai lalle mun sha sharaɗin nan ko lalle an lura. To sai ke ce mana idan ya ce innal aqala huwa tajiru, hankali shine dan kasuwa, fi tariqil akhirah, a hanyar tafiya lahira, wa huwa yatlubu ribi, kuma yana neman riba ne, min khilal tadhkiyatin nafsi, ta ɓangaren tsarkake abin da ya shafi annafsu. Hankali shine babban dan kasuwa hanyar tafiya lahira, kuma shine yake neman riba ta hanyar tsarkake nafsu din. Yace irbiha falahuhu, domin rabautarsa tana tare da tsarkake nafsu, haithu qala azza wa jalla, inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake nafsu ɗinsa ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha. Kai daga jin dassaha, ko daga nan ma Bahaushe yake cewa dusa dattin ƙwaya ko. To duk wanda ya daudada ta, lulluɓe ta da zunubai, shi kuma ya taɓe. Sai mu auna nan, sai ke ce mana wa falahun nafsi, rabauta ita kai nafsu ɗin nan, yukamminu bil a'mali salihati, yana haɗuwa ne, shine yukamminu, an lura, yana yawaita, shine yukamminu, an gani ko, bil a'mali salihati, da kyawawan ayyuka. Wal aqalu, shi kuma hankali din da muke gaya muku, yasta'inu bi hadhihi nafsu, yana neman gudunmawa ta ɓangaren wannan annafsu din, fi tijaratihi, wajen kasuwancinsa, fa yasta'maluha, yana aikatar da ita. An lura, yasta'maluha kaman saniya. Ka san akwai saniya sake, akwai kuma saniya da ake noma da ita. To ita ce saniyar da yasta'miluha, ake aiki da ita. To shi hankali yana aiki da nafsu din, shi ke sa ta a gaba, ya rinka sa ta yi kaza, bar kaza, yi kaza, yi gabas, yi yamma, mije, tsaya. Haka yake wa shi hankali, haka yake wa abin da ya shafi a nafsu. Wa yusakhiruha fi ma yuzakkiha, yana horas da ita ga abin da zai tsarkake ta. Wa yahtaju al-aqlu kadhalika ila musharakati an-nafsi awwalan, kuma nafsu din a har hankali yana neman, yana buƙatuwar musharadatin nafsi, ya sawa ita nafsu din sharadi awwalan, tun farko, ba za ki kaza ba, kaza za ki. An lura, fa yafrudu alaiha alwaza'ifu, sai kuma farlanta mata wasu abubuwa na wazifofi. Ba salloli guda biyar Allah ya farlanta mana ba? To bayan sallah da Allah ya wajabta mana, kuma shi ma sai ya dora wa kansa waza'ib. Waza'ib ɗin nan akwai hata da infaki.
Ya ɗora kansa dole duk neman da ya je ya dawo ya kaddara kansa. Ai akwai farilla ta farko da aka sa na haƙƙin shuhada a kanmu ko 1200 ko? To shi kuma bayan 1200 kuma sai ya wajabta kansa wani abu, shi ma wannan abin shuhada zai bai. Ko da ko wani abin shine ya ratsa makaranta ya ga 'ya'yan shahidai, kowa ya bashi kuɗin break, ka burge Allah. An lura? To musharada, to ana iya wannan na mana misali da shi ne. Komai kana iya musharada, ko sadaka a titi ne in ka fito definitely zaka ba da sadaka, kawai ka ɗora kanka sai ka yi sadaka duk fitowar da zaka yi. To shine sai yake ce mana wa ya sharuɗu alaiha ashuruɗu, sannan ya sharɗanta masa sharuɗa da yawa. Kaga shuruɗu jam'i kenan na abin da ya shafi sharaɗi. Wa yarshiduha kuma ila tariqil falahi, ya kuma shirya da ita zuwa tafarkin rabauta. Wa yalzimu ha, ya lazamta masa bisuluki hadha tariqi, ta yi suluki. An gane suluki a yanzu ko? Na mana kwatance ɗazu da maciji, ba sai na ƙara ba. Ta yi suluki, ta shige a wannan tafarki ko mun wahala. Shine ya ne mana kwatance da maciji. Wala ya gafalu an maraqabatiha kuma lahazatun wahida, daidai da kifta ido ɗaya ba zai rabka ba ba wajen bibiyar ita annafsu din. Shine lahaza wahida, kamar ka ce daidai da kifta ido. An lura? To shine fa innahu law ahmalaha, domin inda zai sakaci da ita, lam yara minha illa al-khiyana, ba abin da zai gani sai ha'inci idan yayi sakaci da annafsu. Wata dari ra'sul mali, kuma ta lalata masa shi ra'sul mali ɗinsa, ma'ana uwar kuɗi wadda ake juyawa. Fa inna hadhihi tijara, haƙiƙa wannan kasuwanci ɗin, ya ce ribihuha al-firdaus al-a'la, ribar ta shine mutum ya samu firdaus al-a'la. Allah ka azurta mu da ita. Wa bulugu sidratul muntaha, kuma mutum zai je sidratul muntaha, ita ce babbar fada. Suwaye a ciki? Yace zai kasance ma al-anbiya'i, ya shiga zumra annabawa, wa shuhada'i, da shahidai. Lidha, saboda haka ne, fa inna tadqiqal hisabi ma'an nafsi, haƙiƙa zurfafa hisabi dangane da abin da ya shafi ita annafsu ɗin nan, ahammu, shine yafi, bi kathirin, fiko kuma da yawa, min tadqiqil insani, akan mutum ya tsaya yana zurfafawa fi arbahid duniya wa hisabiha, a wajen shin ya ci riba a kasuwa kaza, yanzu wannan kayan in na sai da shi ai asara na yi. Wannan yana da kyau, amma ka gane in na yi mu'amala kaza, yanzu kamar zaman nan mutum ya zurfa wannan zaman da muke hasara ne ko riba? Alhamdulillah, duk numfashinmu da komai ana riba muka yi. To sai mutum ya ƙara ya ce in na tashi nan kuma ina inda zan je shi ma riban ne, har wala yau inda zan je shi ma riban ne zan ci a matsayina na ɗan kasuwar lahira, ba fa ɗan kasuwar duniya ba. An ce ya zurfafa bincike da lissafi akan kasuwanci na lahira sama da kasuwancin duniya. Shine abin da wannan ban Allah yake kawo mana mai lissafi. To sai ce khususan, ya ce musamman ma dai idza alimna, in har mun yadda mun hakikance mun sami yaqini cewa anna masiraha ila tasarrumi, ita nafsu ɗin nan za ta tsufa, wal inqida'i, za kuma ta kare a wayi gari babu. Ka gani ko? Wala khaira fi khairin la yadumu, ka san ko babu alheri ga alherin da ba zai dawwama ba. Ka gani ko? Ko da dukiya ce za ta yi insurami, ka gani, za ta iya karewa. Lidha kana min alhirri, saboda haka ya zama tsantsan tsagwaran zahirin, shine hirri ɗin nan. An lura? Tsantsan tsagwaran zahirin gaskiyar inda ya kamata mutum ya fuskanta shine hirri. Mana sani, in za mu faɗa da wannan abu, me za mu ce? Me za mu ce da wani hirri din a Hausa ta fito? Tsagwaron tsantsan abin da ya fi dacewa da mutum. Ka gani ko? Tsantsar abin da ya fi dacewa da mutum, baba, hakikanin abin da ya fi dacewa da mutum, to shine abin da yake nufi dai da abin da ya shafi hirri ɗin nan, tsatsagwaron dacewa. A gani ko? Ala kulli dhi Hazmi, ga duk wanda yanzu ya yunkura, ya yunkura yanzu ya fusata zai tunkari neman sulhu da Allah madaukakin sarki, yanzu ya gane lalle ƙaryarsa ta ƙare, yanzu ga Allah zai, shine zu Hazmi. Aminin billahi, kuma wanda ya amince wa Allah, ya yarda zai kasuwanci da Allah, kuma ya amintan Allah ba mayaudari ba ne, ba zai lalata masa jarinsa ba. Kaga nan ma akwai wani abu a ƙasa. Wal yawmil akhirah, kuma ya yarda lalle za a je lahira. Wannan shi ma sharadi ne. Yayi me? Allah ya gafala min muhasabati nafsihi, kada ya rabkana wajen yi wa kansa hisabi. Duk wani abu da kake sai ka auna ga wannan abun wai gaskiya ce, Daidai ne in na mutu wannan abin yana da amfani a gare ni a lahira ko kuwa ba zai amfanar da shi ba? Wata da yake alaiha, da kuma kuntace ta, ka sa mata ido, ka riƙe mata bamba, ita wa annafsu. To shi hankali haka yake sa ta a gaba in mutum yana da hankali. Amma in ka ga mutum nafsu din tana abin da daga dama, yana gwada cewa shi mahaukaci ne. An lura da shi ne. Da sai ke cewa fi harakatiha, akai komo ɗinta, wasu kanatiha, da bigiran zamanta, lokacin da ta zauna ta yi shiru, sai ya zo ya takura mata. Shi hankali ya ce ke daga nan fata ewa yanzu in an mutu ya ce eh wallahi. To me amfanin zama shiru da kike? Ai ko ka shiru ka ci gaba da salatin annabi, ko bacci kake salatin annabi, akan matsayi kake salatin annabi, komai kar ka yadda ka rabu ganin numfashin ka ya rinka fita a banza. Idan ka saba wa nafsu ɗinka duk inda take, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. In ka saba san ranka da wannan, duk halin da kake ciki haka zaka jinka kana tai ka zama salatin annabi kai a ƙashin kanka. Shi sa in wani abu ya faru za ka ga wani nau'i in ya kama sai ka ji mutum ya yi ko. Idan akwai wani bawan Allah da na ce ba da sun taɓa haɗari da mashin da ya raga raga aka kai shi asibiti, ana masa aiki, bai san inda yake ba, amma Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Fatima wa abiha, ba haka yake ta faɗa, ko ba fa cikin hankalin zai yake ba, salatin annabi yake. Assalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayki ya Fatima binti rasulullah, kake ta faɗa a asibitin nan. Raunin da aka yi masa ma an fidda nan gaba ba zai rayu ba, amma da aka yi aiki dan wani dan kankanin lokaci sai aka ga wai hai yana karɓar abinci ya ci. Shine likitan yake cewa tun da Allah ya halicce ni a duniya ban taɓa ganin mutum mai salati irin ka ba. Da ka mutu nan mun ce kai kawai dan aljanna ne. Duk asibitin ba sai ka ce wallahi ma na inda ka mutu kai dan aljanna ne, saboda ban taɓa gani a duniyar nan mai salati irin ka ba. To kaga saboda salati kenan. An lura nan na ba mu labari ko wani shi ma an kai shi asibiti, tallan yalo yake, shi ma ya suma, yana farfaduwa ya ce sai yalo, yawwa ya dawo. Ya gani network ɗinsa ya dawo. Ya gani ko ya ci gaba da aiki, ya dawo. To ina mai salati ne fa, kaga yana miƙiya ya ga ya kwalla salati ga annabi, amma shi yana farko aka ya ce ba sai yalo, saboda haka mai yalo ya dawo. To haka to inda lahira aka jefa haka za a tashi. Idan mutum ya shahada yana labbaika ya Husaini, yana yunkura gaban Allah zai ce labbaika ya Husaini. Yaya batun daga riga da sai da Zahra za ta yi? Wannan yana da kes a ciki? Kaga bai da kes, shi na ma ya miƙe ne a ƙarƙashin labbaika ya Husaini. To saboda haka in mutum a yanda yake ko ya ka shiga hali na damuwa, to wannan damuwa tana gaskata kai na ƙwarai ne, na Allah ne, ko in ba tare da Allah kake ba, to duk abin da ka san kana yi shi zaka faɗa. In mutum sabo ya da zage-zagen jama'a, menene ya saba da shi, talla yake yi ko kuma jakar kasuwa yake kira, jakar kasuwa ko ƙarfi kura gada menene, kaga za a gane kwandansa ne kenan ko. A ce mutum wani abu ya same ya dan suma da ya farko ya ce jakar kasuwa, a ce to wannan ya dawo. To kaga ai gara a ji in kiran sallah ma kake kana farko ga Allahu akbar Allah, ce to mai gina sallah ne wannan kenan. Allah kaga ya saba. In kuma tilawa ce mutum ya saba shi kenan, ko tana da rauni, in mutum shiga halin zuma kuma sai ka je yana yin ta daidai, saboda yanzu ruhi ne yake ba shi yake yi ba, sai yi ta daidai ba bata. Ko tilawa ce in mutum ya zuma ko da tana da rauni, amma idan mutum ya zama ya samu halinsa irin wannan galabaitan ne, sai ka ji kuma yana zubo tilawa ras, saboda yanzu ba shi ba ne yake, ruhi ne. An lura? To kaga wannan sabon duk yana da daɗi. Saboda haka kamar da ake cewa mutuwa mai tonan asiri, to haka take. Wani tun kan ya mutu zaka je yana ta lissafa abubuwa, sai kaga ana to kuma dai wani dai kuma sai yanda Allah ya a gani ko a ce wani dai kuma sai yanda Allah ya, to shine dada. So saboda haka a wannan kenan. To sai ke cewa ba inna kulli nafsin nafasin, domin kowane wannan nafasin zai zamo, an lura, kulli nafasin, kowane limfashi, min amfasil umri, daga limfarfashin rayuwa, jauharatun, yana da wani jauhar, nafisatun, mai tsada, la iwadu laha, wadda ba ta da masanyi. An gane jauhar ɗin da na faɗa ɗazu ko? Yawwa. To sai ce mana wa abin nan wanke za'i hadhihi al-anfas, ƙarar da wa'annan limfarfasu, Min dunil istifadati, ba a gunda ba tare da an fa'idantu ba, minha da ita, sai jilabu alhalak, zai jawo mutum halaka, wal khusran, da taɓewa, al'azim mai girma, wallazi la yumkinu an yasmah bihi, wanda kuma ba zai yiwu ba ya yi sakaci da shi, shiwa ayi aqilin, kowane mai hankali. Ba mai hankalin da zai sakaci da abin da ya shafi nafas ɗinsa ya rinka tafiya a banza. An lura? Yawwa, zai amfani da shi a gunda ya tabbata ya yi kasuwanci da Allah ta hanyar wannan nafas ɗin nasa. To insha Allahu nan ne muka kawo ƙarshen wannan karatu namu na yau. Allah, dan girman Annabi Muhammadu a wajenka, dan sirrin da yake tsakaninka da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, abin da ka azurta mu da shi muke aikatawa na ƙwarai wanda muke gani a littafin nan, ka tabbatar da mu a kai. Wanda kuma muka gan shi muka rena kanmu, Allah ka hore mana shi. Alfarman Annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ka yafe mana kurakuran da muka yi a baya, ka kare mu daga sharrin wanda za mu yi na nan gaba. Ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.